أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna, wanda a ciki muke ƙoƙarin kawo muku abubuwa da suke da alaƙa da watanni uku masu daraja, watan Rajab, watan Sha'ban da watan Ramadan, wanda kuma muna ƙoƙari ne wurin kawo abubuwa da suka zo a ruwaya na ibadoji, wanda kuma muka fi ƙarfafa ɓangare na salloli da na darare a cikin waɗannan watanni masu albarka. Wanda fatan mu a ƙarshe shine Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa ayyuka da muke yi, ya biya buƙatunmu na duniya da lahira, ya kuma sanya mu cikin bayi da suke samun 'yantuwa a cikin waɗannan watanni masu albarka. Kamar yadda shirin al'adansa ya gudana, mukan kawo ko mukan fara ne da abin da ya shafi ayyuka da ake yi a cikin darare, wanda a daren da ya gabata mun tsaya akan magana akan ayyuka na dare na 10, wanda a yau da yardan Allah za mu ɗora akan abin da ya shafi dare na 11. Mu ji yaya ayyukansa suke, sallah raka'a nawa ne, kuma yaya ake yin sa, sannan kuma wani falala ne aka ambato dangane da abin da ya shafi wannan sallah ɗin. A dare na 11, an ruwaito cewa wa man salla fi lailatul hadiya ashara, wanda ya yi sallah a dare na 11 min Sha'abana, na watan Sha'aban, a thamani raka'at, wato raka'o'i guda takwas, yaqra'u fi kulli raka'atin, yana karantawa a kowane raka'a ko kuma ya karanta a kowace raka'a Fatihatul Kitab, ya karanta Suratul Fatiha kafa ɗaya, sannan kuma marra wa qul ya ayyuhal kafirun ashara marrat, wato qul ya ayyuhal kafirun kafa 10. To wanda ya wannan aiki ɗin akwai falaloli da aka ambato wanda zai same su. Za mu ƙara maimaita yadda ake sallah ɗin. Kamar yadda muka faɗi, sallah ne a dare na 11, ana yin su raka'o'i takwas ne. A kowane raka'a ana karanta Suratul Fatiha kafa ɗaya, sannan a karanta qul ya ayyuhal kafirun kafa 10. Sallah raka'a takwas, Fatiha ɗaya, qul ya ayyuhal kafirun kafa 10. Raka'o'i takwas kamar yadda muka ambata. A cikin kowace raka'a za a karanta wannan ɗin Fatiha kafa ɗaya, sai qul ya ayyuhal kafirun kafa 10. An ambaci falaloli waɗanda suka keɓanci waɗannan ayyuka ko wannan sallah da ake yi a wannan dare na 11, da yake cewa wallazi ba'athani bil haqqi nabiyya, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, ɗan saƙonsa da gaskiya, la yusalliha illa mu'minun, babu wanda zai sallaci wannan sallah face mutum wanda yake mumini, mustakmilul iman, wanda kuma imaninsa ta cika, wa atahu Allahu bi kulli raka'atin, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai ba wanda ya sallaci wannan sallan da kowace raka'a da ya sallata a cikin wannan sallah ɗin raudatan min riyadil janna, zai ba shi gona ko mu ce zai ba shi lambu daga cikin lambuna da ke cikin aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi lambu a cikin aljanna da kowace raka'a da bawa ya azumi ya sallaci wannan sallah ɗin da muka ambata, mai yanayi na cewa ana yin shi raka'a takwas, Fatiha ɗaya da qul ya ayyuhal kafirun kafa 10. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin wanda za mu amfana da wannan garaɓasa, mu kuma fa'idantu da wannan ƙofa, ko mu samu daman shiga wannan ƙofa da Allah Maɗaukakin Sarki ke buɗe ma bayinsa, wato ƙofar rahma a cikin waɗannan watanni uku masu daraja. A al'adan shiri ɗin mun kasance ne muna bayan kawo abin da ya shafi salloli na darare, da kuma wasu lokuta mukan yi ishara da abin da ya shafi ibadu da ake yi a ranaku. To kuma mukan ɗauki gaɓoɓi na ziyara na munajati na watan Sha'ban, wanda Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake koyar da mu, kuma Dukkanin a'imma alaihimus salam suka kasance, kamar yadda ruwaya ya tabbatar, suna karanta wannan munajati ɗin a cikin wannan wata ɗin, wanda an kwaɗaitar cewa alal aƙalli in mutum bai samu ya iya yin shi a kullum ba, ko bai iya yin shi a cikin 'yan kwanuka kamar ya yi su da yawa ba, to ko da sau ɗaya abu ne na mustahabbi, ana son ya zamo an tsayi da shi domin samun falala da kuma abubuwa da Allah ya tanadar a cikin wannan wata ɗin, da kuma ƙara fahimtan Allah Maɗaukakin Sarki da kuma wasu al'amura da suka shafi addininmu wanda suke ƙunshi a cikin wannan munajati ɗin, wanda wannan ne sa a lokaci mukan ɗauko bayan kammala gayo abin da ya shafi darare, mukan yi ishara zuwa ga wasu abubuwa muhimmai da suke cikin wannan munajati ɗin da wasu abubuwa da al'imam alaihi salam ke ƙoƙarin koyar da mu da kuma sanya mu tsayu akan waɗannan abubuwan. A shirin da ya gabata mun yi ishara, ko in ce mun kai gaba da al'imam alaihi salam ya yi mana bayani akan cewa, ko mu ce yake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki akan cewa yanda ya zamto lokacin da yake raye bai yanke masa baiwa da abubuwa da yake bashi na kyauta ba, to yana roƙonsa kuma cewa ko da bayan bayi da rai to ya ci gaba da bashi wannan abu, wanda ana koya mana ne cewa mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki kamar yadda yake mana kyauta, yake ba mu kyaututtuka wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wanda muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba. To mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki wannan kyauta ɗin ya zamo mai gudana, kada ya zamo bayan rayuwarmu ta wannan duniya ɗin ta tsaya wannan kyauta ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki yake mana. Kuma mun yi ishara zuwa ga gaban da al'imam alaihi salam yake cewa, yake ishara zuwa ga muhimmancin wannan ɗin. A yau insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya akan wasu abubuwa muhimman nukudodi da suke cikin waɗannan ɗin da wasu abubuwa da ake ƙoƙarin koya mana. A gaba na gaba al'imamu alaihi salam yana cewa: ilahi, ya Ubangiji na, kaifa aisu min husni nazarika, min husni nazarika, ya Ubangiji, ta yaya zan yanke tsammani daga wannan kyakkyawan kallon naka? Kallo da ma'anan cewa rahma, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kalle shi a ranar gobe kiyama shine wato wanda ya samu Rahman shi. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya taɓar da shi, to ba a cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya kalle shi. Ba kallo ne na ido na zahiri da muke magana ba, ma'anan shi shine a yin rahama da Allah Maɗaukakin Sarki zai ma bawa. Shine al'imam alaihi salam yake faɗa mana cewa, ko yake ishara da cewa ta yaya zan yanke tsammani, zan cire fata da samun wannan kallo ɗin na rahama daga gare ka a bayan bani, ba da mamati, bayan rasuwana. Wa anta lam tuwallini illa aljamila fi hayati, illa aljamila fi hayati, alhanin a cikin tsawon rayuwana babu abin da kai mun illa alkhairi, duk abin da nake gani daga gare ka alkhairi ne. To kaga kana ganin alkhairi, kana tsammanin wannan alkhairi din ya ci gaba. To haka ne. Ya ce ya Ubangiji, har zuwa inda al'imam alaihi salam yake cewa ya Ubangiji, kad satarta alayya zunuban, ya Ubangiji ka sitirta zunubai wanda muke yi mu bayi fi duniya, a duniya, inda za Allah Maɗaukakin Sarki zai tona wasu abubuwa da yawa da mu bayi muke yi, to abin ƙila ba zai yi kyau ba. To amma Allah Maɗaukakin Sarki ya cikin hikimansa ya suturta wannan sabida hikimomi da suke cikin wannan ɗin. To Allah Maɗaukakin Sarki ya suturta wannan sabida mu bayi ya zama mun yi rayuwa da mu'amala yanda muke yi ɗin nan. Amma ƙila idan da Allah Maɗaukakin Sarki yana tona asirin bawa da yin abubuwa, wato daga yin kuskure ko kuma daga yin abin da ba daidai ba, to ƙila da ba haka muke ba, da mu'amalar mu tsakaninmu da abubuwa da yawa zai zama ba haka muke yi ba. So amma Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikimansa ya suturta waɗannan aibukan, waɗannan abubuwa ɗin na zunubai, bai bayyanar da shi ga duniya ba. To abin da za mu ce shine, kaga a wannan abin gaban shine a lokacin da muka fi buƙatan Allah ya suturta mana waɗannan zunuban shine a lahira. Saboda a duniya ma idan ta bayyana wani abu ne wanda yake da sauƙi idan ka haɗa da na lahira. To amma dai shi yasa al-Imam alaihi salam a nan yake cewa yana roƙon shi saboda Fiye da yana da buƙatuwan a suturta wannan laifukan. Kamar mu ne muke magana, shi ma'asumi ya riga ya kuɓuta daga wannan, amma mu da muke da zunubai yana koya mana cewa wannan zunuban da muke da shi na duniya da Allah ya suturta, to mun fi buƙatan a suturta mana shi a lahira. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya suturta mu, ya suturta ya yafe kuma zunubanmu, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Za mu tsaya a nan a cikin shiri ɗin. A na gaba insha Allah, shiri na gaba za mu ƙara ishara zuwa ga wasu nukudodin da suke cikin wannan munajati na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.